Kullum damuwa, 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 ya zai gamu da Allah, ya damar da zan. قال صلى الله عليه وسلم: إني لا أستغفر الله, ni wallahi ina neman gafaran Allah fil yawmi, a kowane yini, mai aka maratin su 100. A wannan ruwaya 70 maratan su 70. Wa an Ali radiyallahu anhu qala: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sunnati, mai sunna sa na masu cewa sunna, me sunnar Manzon Allah? Sai ya amsa mini, ya ce mini: al-ma'rifatu ra'su mali. Kowa yana da dukiyarsa, asalin dukiyarsa, to ni dukiya na sanin Allah. Wal aqalu asli dini, hankali shine asalin addini. Wal hubbu, son Allah, asasi shine tushe na. Wa shauqu, bege zuwa ga Ubangiji na, markabi shine mahayana. Wa zikrullahi, ambaton Allah, anisi shine dai da ke wannan. Wasiqatu, amincewa da Ubangiji, kanzi shine taskana. Wal huznu, bakin ciki, kullum rafiqi shine abokin tafiya na. Wal ilmu, ilmi, silahi shine makamina. Wasabru, haƙuri, da da'i mayafi na kenan wurin ɗalibina. Walila, yarda da abin da Allah ya yi, gani mutum shine gani na. Wal ajizu, zamowa na ajizi da ni abun kasa, fahari shine abin fahari na. Wanzu gudun duniya, hirbati shine sana'a na. Wala yaqini kuwaci shine ƙarfi na. Wasu gaskiya shine shafi'i cetona. Wa da'atu, bin Allah, hasbi shine abin da yake ni. Wal jihadu, yaqi fi sabilillah, khuluqi shine ɗabi'a. To na ƙarshe, inda na fi jin daɗi, ƙuratu aini fi salati, sanyin ido na a cikin sallah lokacin da ke gana da Ubangiji. A wani hadisi: wa samaratu fu'adi, ya'yan itacen zuciya na in lokacin itace na yake cikin ni'ima, to fi zikirhi, a cikin ambaton Allah. Ko game ko daga ina cikin bakin ciki, bakin cikin nan ba bakin cikin na rasa wani abu ba, a'a, tunani ne da ajin ummati, yaya al'umma za su zama. Mashauƙi, bege na kullum ba ne wani ce ina son abu, ina son abu kaza, to ni shauƙi na zuwa ga Ubangiji na ne azza wa jalla. Faslun ilam wafaqana Allah wa iyyaka. Ayi.
Alhamdulillah.
Ilam ka sani wa faqana Allah, Allah ya nuna muwafaqa da kai, anna sifatu jami'il anbiya, dukkan zoben annabawa da manzannai salawatullahi alaihi, min kamali, na cikin alkhalqi, halitta, wasu surati, da kyakkyawan sura, wa sharafin nasabin, nan ɗaukakan dangantaka, wa husnul khuluqi, da kyakkyawan ɗabi'a, wa jami'ul mahasin, dukkan kyawawa, fi hadhihi, a cikin waɗannan asibati surori, li'annaha, domin ita sifatul kamali, sifofin kamala ne. Kamalu shi kamala kuwa wata mamu da cika irin na bashariya, don ba kowane mutum ne ya cika ba, amma dukkan annabawa ka gan su kamilai. Walbalar da balla aljami'i mai duka da gare su sallallahu ta'ala alaihi. Izu rutubatun, abin da yasa annabawa suke da kamala, dan martabar su ashrafu rutubi, shi ne mafi ɗaukakan martabar wa darajatu, darajojin su ɗaukakan darajoji. Walakin, amma duk da haka, fa alhum ala ba'd, Allah fi bi wasu akan wasu. قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، من في ذات شيء. وقال يجي: لقد اخترناهم، موسى في على علم موسى سني للعالمين أشكي تاريخ. وقد قال صلى الله تعالى عليه وسلم، النبي يقول: إن أول زمرة، farkon jama'a, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, ala suratul qamari, a suran farin wata, lailata Badar, daren 14, su annabawa ke. Kuma qala akhar, ya faɗa a cikin wani hadisi, ala khalqin, bisa wani halitta, rajulun, mutum, wahidun, guda ɗaya, wato dukkan su dogaye za su gane yadda suran baban su Adamu alaihi salam yake, dogaye. Shi ko Annabi Adamu tsawon sa kamu 60, kamu 60 ne muke ta zamawa da ni na da sarari, amma za su waɗannan wanda su.